Abin da ke faruwa a ƙasar Amurka ko a California, ko ka ce a wannan gari na Los Angeles. Kusan Trump tun ana zaɓensa yake wani alwashi, yake kiran 'yan uwa 'yan ƙasan Falastinu, 'yan Hamas, wanda suke jihadi na ƙwatan 'yanci daga hannuwa Yahudawa 'yan kama waje zaune, ko yake alwashin cewa yake musu tahadidi cewa lallai su saki fursunonin yaƙi na 'yan Isra'ila kafin a rantsar da shi. Idan ba haka ba, to zai bai da Middle East gaba ɗaya ta koma jahannaman duniya. Haka Trump yake faɗa. Wallahi ya ce ko a sake su, ko 'yan Hamas su saki fursunonin yaƙi na Isra'ila, ko kuma ya mai da Middle East ba gaba ɗaya ta koma jahannaman duniya. Eh, ƙwarai kuwa, satin da wuce ma sun bai ƙara maimaita wannan magana. Ai ya maimaita maganan da yawa. To kaga ikon Allah, shi jahannama tana ina? Tana Amerika. Shi jahannama tana Amerika. A 'yan kwanan nan kuma Allah yake ta ba da manyan-manyan nasarori wasu mujahidai na Gaza. Duk da Isra'il tana ta'addanci, tana abin da tana cin karanta babu baka, amma Allah na taimakon mujahidai. Kamar da Allah ce, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. To ikon Allah, ina ga daga ranan Talata sun yi wani taro. A taron aka irin kada ƙuri'a. Na ga wani bidiyo, akwai wata irin mai comedy ɗin nan haka, wata shahararriya ce a Amurka, take gabatar da taron. A taron akwai irin kaman suna jin ra'ayukan mutane akan, sai zamto ina ga a taron an ce ko iyaye mata sun samu percentage mai yawa, kaza sun samu percentage, waye ya samu percentage. Amma da aka zo kan Allah, wai ana jin ra'ayin mutane akan Allah, da aka zo kan Allah sai aka ce Allah zero ne, ma'ana bai samu ƙuri'a ko ɗaya ba. Aka yi dariya, aka yi shewa, aka mata tafi. E, ranar Talata kenan. Sai take cewa ai kar ku sha mamaki a garin da bai imani da wani abu sunan shi Allah ba irin Los Angeles. Tana faɗan abu ranar Talata, ikon Allah, washe gari ranar Laraba Allah ya fara baka gari. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo musu ar-rih al-aqim, iska irin iskan da Allah ya halaka mutanen Ad, Adawa da ita. Ita ce irin iskan Allah ya turo musu. Iska ce wacce ake maganan cewa ƙarfin gudunta ya fi 100. Ƙarfin gudu yanzu ko mota take gudu a 100, ai ka san ba ƙaramin gudu take ba. Ana magana a awa ɗaya tana iya kai nisan kilomita 100, kilomita a awa ɗaya tana kai kilomita 150. Ƙarfin zafin, yani toroƙon da wuta take a sama, ana maganin yana kai hawansa yana kai wannan mita 300, a wani wajen mahari na kai mita 1000. Ma'ana duk abin da zai keta ta sama da shi a irin inda ya yi wannan saman, in dai bai luluka can sama ba, to zai iya wuta za ta iya taɓa shi. Da haka dai wuta ce ta daban Allah subhanahu wataala ya kawo ta.
Amma ɗaya kuɗin suka kashe 24%.
An ce an ƙara, ta ƙaru, sun kai guda shida yanzu gobarar.
Ɗaya suka kashe ba 24%.
Eh. To kaji.
Suka kashe. Ko ɗaya.
Shi sa malam, dukkan technology na Amerika, duk ƙere-ƙerensu da shirye-shiryen da suke da shi na helicopters da motoci da jirage masu drone, duk al'amuran da suke da shi sun tsaya sun miƙa wa ikon Allah, sun zuba wa ikon Allah sarauta. Gari ne wanda daman ya tumbatsa wajen iskanci, tunda ina ga Hollywood ma a can yake. Eh, a nan yake, a ta ne sosai. Kuma duk wani iskanci da kasan ake tallatawa a duniya, to a wannan wajen yake. Irin masu magana auren jinsi, irin masu canza halitta na bil adama, ko daga namiji mutum ka koma mace, namiji ya aure namiji, mace ta aure mace, Nan ne capital ɗin sai.